Mafi girman abin da Allah ya umarni da shi shine mene? At-tauhid. To na farko kafin mu san menene tauhidi, me yasa ya zama mafi girman abu? Malamai ce saboda dalilai kaman guda huɗu yasa tauhidi zama mafi girman abu. Na ɗaya shine mene? Maksudin mene? Halitta. Ba halitta kawai sai dan mene? Sai dan bauta. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma suka ce mene? Ai irsalul maza rusul, turo annaba, rusulan mubashirin wa munzirin da Allah ya kula da Allah hujjatan ba'da rusul. In ki dai hujja. Duk wanda aka turo mishi manzo, manzo sako ta iso mishi, an gama an tsaya mishi hujja, an tsaya mishi hujja. Na biyu kenan ko? Na uku kuma fa suka ce ai duk mutumin da sahibu tauhidi ne, dukiyansa da jininsa da mutuncinsa haramun ne. Wannan ni'ima ne na tauhidi. Duk tabbilan da mutum zai yi, duk tabbilan da mutum zai yi, in dai sahibu tauhidi ne, to dukiyansa da jininsa da mutuncinsa haramun ne a taba. Haramun ne a taba. Na huɗu kuma suka ce sahibu tauhidi bai taba dawama a wuta. Sahibu tauhidi bai taba dawama a wuta. Duk wanda akwai misqala yani zarra na tauhidi a zuciyarsa zai shiga wuta, zai iya shiga wuta, amma ba zai ba zai dawama a wuta ba. Kun gano wani abubuwan hudun? Zan maimaita su. Suka ce me yasa tauhidi ya zama mafi girman abu? Na farko shi ne mene? Kuma halattar jinna wal insa illa liya'budun. Maksudin halittar dan adam dan menene? Hadan da aljani dan ya bauta. Na biyu suka ce mene kuma? Ai ya abudun ayi wahidun, kun san wannan. Na biyu suka ce mene? Maksudin turo annabawa, an turo annabawa dan menene? Suka da tauhidi. An turo annabawa su karanta da tauhidi. An tsaida mutane hujja, babu wani hujja mutum ya ce ba ta zo musu ba bayan turo annabawa. Na uku, sahibin tauhidi dukiyansa da jininsa da mutuncinsa haramun ne a taba. Wannan ni'ima ne, haramun ne a taba. Ko shi wani ba tauhidin ba ne, ba akan kai ni da kai ba ne a taba sa, kan wane ne? Shugaban musulmi. Kun gane? Na huɗu kuma sahibin tauhidi bai taba dawwama a wuta. Sahibin tauhidi bai taba dawwama a wuta. To yanzu mun fahimta, sai ce mallam ya ce ne wa huwa maza? Huwa ifradullahi bil ibada. Huwa ifradullahi bil ibada. Wannan ya malam ya kawo wani kashi ne na tauhidi da ya ce shine kadaita Allah subhanahu wataala a wajen bauta. Kadaita Allah subhanahu wataala a wajen mene? Bauta. Kaga nan ya kawo ne irin tauhidi kenan, tauhidul uluhiyya. Tauhidul uluhiyya dan dama shi mahallin da za abin wajen da ake kai kawo tsakanin annaba da mushrikai ba tauhidul rububiyya ba ne. Tauhidi menene? Uluhiyya. Isa Allah subhanahu wataala ya ce la ilaha illallah, bai ce la rabba illallah ba. La ilaha illallah saboda kai kawo da ake a rububiyya ba ne, a uluhiyya ne. To malam sai ce ko ifradullahi bil ibada. Wannan ya kawo ɓangare ɗaya tauhidi. Zai ta musamman me ma'anar tauhidi. Wasu malamai ce ifradullahi bima yahtassu bihi. Me ifradullahi bima yahtassu bihi? Ke bantar da Allah subhanahu wataala akan abin da nashi ne shi kadai. Min rububiyya, akan rububiyya. Me rububiyya? Shine mulkin Allah da ayyukansa. Mulkin Allah da ayyukansa shi rububiyya ko? Wa maza wa uluhiyya. Me uluhiyya? Shine ta Allah shi ilahiyya ɗin nan da mene kuma da af'al da bauta. Wajen bauta shi kadai za a yi ma. Ko wa asma maza wa asma sifa da sifofin sunayensa da sifofin ai sunayensa kyawawa da sifofin yani maza daukakakku. Ba kai bum Allah shirka a wannan abubuwa uku. Sune tauhidi maza fi ma'anar tauhidi. Kaga a wannan definition din mun samu tauhidi maza rububiyya, uluhiyya da asma da sun shiga.